دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun gode Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu kusa da ƙarshe na wannan. Yau muna 29 ga wannan darasi namu, darasi na 29 kenan. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu. Za mu yi magana ne a gurguje akan abin da ya shafi sallar idi da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya yi a sallar idi. A gurguje, sallar idi sallah ce wanda ke nuna farin ciki. Muna da sallar idi guda biyu, wanda yake akwai sallar idi na ƙaramar sallah da muke cewa shine ƙarshen Ramadan, da kuma sallar idi ta babbar sallah, ita ce sallar da ake yin ta a watan Zulhijja bayan a watan da ake aikin haji. To dukkan sallolin iri ɗaya ne, kawai sai dai bambancin su wannan ana kira sallar ƙaramar sallah kamar yadda mu muke cewa, waccan kuma babban sallah. Kuma dukansu ana musu wanka, wato za ka yi wanka kafin ka je masallacin idi. Sannan ana so mutum kafin ya fita ya je masallacin idi aƙalla ya ci dabino ƙwaya uku mara. In kuma bai da dabino ya samu koma menene, ko da ruwa ne, ya zama dai ya sa wani abu a bakin shi ya ci kafin ya je sallar idi. Saboda haka ana so mutum ya ci gaba da yin takabirat: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, da kuma abin da ya sauƙaƙa cikin kabbarori mutum ya dinga yi. Sunna ne sosai namiji ya ɗaga muryar shi yana yi, mace kuma ta yi ta jiyar da kunnanta. Lokacin da ake kabarbarin nan zai fara ne tun daga daren idi, in ya yiwu ya fara tun daga har zuwa lokacin da liman zai shigo lokacin musallan idi din ya yi. Ma'ana mutum in ya tafi ba za ka dinga tafiya ne kuna hira ba. Sannan idan ka je musalla ka zauna kana jiran liman, a nan abin da za ka yi ta yi kabarbari za ka yi ta yi. Hira kana da lokacin hiranka da yawa, in an gama za ka yi hira har ka gaji da shi. Siffar takabirar da ake yi shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sannan ya kamata ga shi liman ya keɓe wani lokaci na musamman don yawa musu huɗuba bayan an zo. In an liman ya zo, abin da za a fara yi shine sallah. Sannan abin da za a lura a wannan sallar idi, ba a mata nafila, ita kanta nafila ce. So ba za ka yi nafila ba idan ka zo masallacin, kana zuwa ka samu wuri ka zauna kawai. Shi kuma liman in ya zo akwai bambancinta da sallar juma'a. Saboda haka liman ya zo sallar juma'a huɗu ba yake fara yi, mimbari yake hawa. To wannan in ya zo sallah zai fara yi, bayan ya yi sallar nan ya idar, to saboda haka sai musu huɗuba. Wannan shine abin da ake so. Don haka yana da kyau mutum ya san hukunce-hukuncen idi, domin wani lokaci idin zai iya wuce ka. Kamar misali, mu mukan yi idi cikin damuna, mafi yawan idi mukan yi shi cikin damuna. To wataƙila mutane ruwa ya hana su fitowa. To kaga za ka yi sallar idin ka kawai, abin da ba za ka yi ba shine huɗuban, amma duk yadda za a yi sallar za ka yi. Ba a kiran sallah a lokacin sallar idi, ba a mata iƙama, ba a mata kiran sallah. Sannan idan mutum ya shiga tare da liman lokacin da ake takabirat, idan liman ya shigo to mutum zai yanke wannan takabirat ɗin ya bi liman ne. Ita ma sallar idi wato farar kifaya ce, sunna ce mai ƙarfi. Idan wasu sun je sun ta faɗi akan wasu, wanda ta ƙare, wanda ta faɗi mushi, wanda bai samu ba zai rama ta kamar yadda na faɗa. Ana son mata su halarci sallar idi, su halarci sallar idi, musamman kowane irin mata, hatta mata masu haila. Amma saboda gudun fitina, idan mata kamar yadda suke muke gani suke zuwa suna ƙure a daka, su yi ado, su cashe, su zuba turare, su abin nan, su fitini mutane, su fitini kansu. To wannan zuwansu sai zama cewa bai halatta, domin za su kawo barna a bayan ƙasa. Saboda haka su zauna a gida shefi. Amma idan mace za ta zo ta shiga suturanta, ta yi komai, ta zo ba wanda ma ya san ta zo, to insha Allah ta'ala wannan shine wato sunna, ta zo ta yi sallah din. Wanda ya zo limami yana huɗuba a lokacin sallar idi, zai saurara ya ji huɗuban tukunna. Sannan bayan an gama huɗuba sai tashi ya yi sallar shi raka'a biyu wanda zai yi. Saboda haka sunna ta gabata A aikace yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fita waje don yayi sallah din. Amma yanzu kamar su a haramai ne suna yin sallar idin su ne a cikin haram guda biyu, haramul makki da haramul madani. Don haka yana da kyau mutum ya sa kayan shi mai kyau. Daga cikin sallar idi da mutum zai yi, mutum zai zo ta da ya tafi da ta hanya daban, zai kuma dawo ta hanya daban in hakan ya sauƙaƙa. Kuma ana so mutum ya tafi yana da tafiya da ƙafa, ba sai ya hau abin hawa ba in hakan ya sauƙaƙa. Saboda haka muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ayyukan mu karɓaɓɓu ne. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.